Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa da komai da yake da iko akan kowa da komai, wanda yake ikon aiwatar da abin da ya ga dama a inda ya ga dama a lokacin da ya ga dama ga wanda ya ga dama, ba wanda ya isa hana sa. Ya Allah, don kudurarka da buwayarka da zatinka ya Allah, da tausayinka gare mu ya Allah. Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, ka ƙara mana tausayi, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ya Allah. Allah, kai ne mafi sani game da halin da muke ciki ya Allah. Allah, ka sani wannan ƙasa ta mu mun yi zama a lokacin baya. Wannan ƙasa ta mu ta Nijar ita ce madubi wanda ake dubin zaman lafiya a cikin sauran ƙasashe na duniya gaba ɗaya. Yau wannan ƙasa ta mu ya Allah, da saninka da kuma ainihin yardarka da kasancewarka mai iko akan komai, yau ga halin da muka shiga. Ƙasarmu ta tsumbule, ta shiga cikin sauran ƙasashen da suke cikin tashi-tashi hankula da rashin kwanciyar hankali. Ya Allah, Allah ka dawo mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu ya Allah. Ya Allah, mun tuba, Allah gafarta mana, Allah ka bi tubanmu ya Allah. Allah, mun sani wannan ba daga gare ka ba ne, daga gare mu ne ya Allah. Allah, ka yi mana alƙawarin cewa kai ba za ka canza ni'imar da kai mana ba, kowace irin ni'ima ce, ta arziki ce, ta ilimi ce, ta lafiyar gangan jiki ce, ta ainihin lafiyar zaman lafiya al'umma ne. Allah, ka yi mana alƙawarin cewa ba za ka canza wannan ni'ima da kai mana ba, sai in dai mu da kanmu muka canza wannan ni'ima ya Allah. Muna tabbatar da cewa lalle mun canza ni'imomin da kai mana, ba ni'ima guda ba ma. Kai mana ni'imomi daki-daki, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah, mun sani ni'imomin da kai mana daki-daki, da yawa daga cikin ni'imomin ba mu gode maka akan wa'annan ni'imomin ba. Allah ka gafarta mana, Allah mun tuba, Allah ka yahe mana. Allah ka dawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ya Allah. Allah, ba mu da wani sai kai ya Allah. Kai ne mahaliccin mu, kai ne mamallakin mu, kai ne abin bautan mu. Wanda idan muka shiga cikin damuwa, cikin kumci, ba inda za mu kai kukan mu sai zuwa gare ka. Kai ne mai yaye mana damuwa, kai ne mai shafe mana hawayen mu ya Ubangiji ya Allah, ka tausaya mana ya Allah. Muna tawassuli zuwa gare ka ya Allah, da sunayenka maɗaukaka da kuma ainihin siffofinka, da sunayenka mafi kyawu da siffofinka mafi ɗaukaka ya Allah. Allah, a dalilin duk wani sunan da ka sanya ma kanka, ka kira kanka da shi, ko annabinka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ka da wannan suna, ko kuma ka kaɗe da shi a cikin wani ilimi na gaibi wanda ba mu sani ba. Don muna roƙonka da wannan suna, muna tawassuli ya Allah da wannan suna Allah. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu Nijar ya Allah. Ya Allah, a dalilin sallolin da ka ɗora mana dare da rana da muka yi saboda kai ya Allah. Wannan salloli ya Allah, in har saboda kai muke wannan sallar khamsu salawati ya Allah. Allah ka tausaya mana, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ya Allah. Ya Allah, a dalilin azumin da kake ɗora mana ko ka ɗora mana, ka cilasta mana, ba ma son mu ini ba mu ci ba mu sha ba, ba ma son mu ini da yunwa sai dole. Allah, duk duniyan nan ba wanda isa ya cilasta mana mu ini da kishirwa, mu ini da yunwa sai kai ya Allah. Ya Allah, wannan azumi da muke yi, in saboda kai muke wannan azumi ya Allah. Ya Allah, muna kai kukan mu zuwa gare ka Allah, ka yaye mana damuwar ƙasar mu Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya Allah. Ya Allah, dalilin da'a da masu da'a suke ga iyayensu. Ya Allah, dalilin da'a iyayen mata da suke ga mazansu. A dalilin ainihin biyayya da muke ga shugabannin ya Allah. A dalilin tausayi da muke ga ainihin na ƙasa gare mu ya Allah. Ya Allah, albarkacin albarkar da ka sabko a cikin Alƙur'ani ya Allah. Ya Allah, a dalilin Alƙur'ani mai karanta dare da rana ya Allah. Ya Allah, ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ya Allah. Allah mun tuba ya Allah, Allah mun tuba ya Allah. Allah, kai ne kace wa in uttum udna, idan kuka koma zuwa ga sabo, mu ma za mu koma muku, za mu koma kama kuma kama kuma muku azaba. Ya Allah, mun dawo, ba za mu koma ba ya Allah. Allah mun tuba ya Allah.
Allah karɓi tubanmu ya Allah. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, wa'fu anna waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar sai mu gaba da Allah. Allahumma aminna fi watanina hadha Niger. Allahumma aminna fi watanina Niger wa bilad Niger. Allahumma aminna fi anfusina wa fi amwalina wa fi amakinina wa fi shawa'irina ya Allah, wa fi kulli shay'in a'taytanahu ya rabbal alamin ya Allah ya Rahman. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyil karim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Ader TV.
To yi kenan,